Son ka kuma ba zan taɓa so ka ba. Ta faɗa tana mai girgiza masa kai ita ma, yayin da shi kuma ya rumtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi, jikinsa na ɗaukar kyarma, kana daga bisani ya sake buɗe su a cikin nata. Tukunna ya sake ɗaga labbansa cikin rawar murya yana mai faɗin, "Idan kika bar ni mutuwa zan yi, zuciyata za ta buga, don Allah ki so ni ko yaya ne. Ni ma idan na so ka mutuwa zan yi, zuciyata bugawa za ta yi." Ta katse sa da faɗin haka, wasu irin hawaye masu tsananin gudu na ɓallewa daga cikin idanuwanta. Shar shar haka shi ma Yarima Asad idanuwansa suka fara tsiyayar da ruwan hawaye da matuƙar gudu. Tukunna ya sake buɗe baki cikin rawar murya yana mai cewa, "Ki faɗi ko me kike so a duniya, na yi alƙawarin miki shi duk tsananin wahalarsa muddin zaki so ni. Haƙiƙa zuciyata na wahala, gangar jikina na jigata, idan kika tafi haka kika bar ni, rayuwata za ta lalace." Da sauri ita ma ta katse sa da faɗin, "Shine kaɗai mutumin da nake so. Na fara son sa tun ban san me so ba. Na fara son sa tun ina da ƙarancin shekaru. Shin ta yaya kake tunanin zan iya jure rasa sa? Idan har kai da ka ganni a kwanan nan ka kasa, ka sani ni ma ina jin duk yadda kake ji. Ina jin raɗaɗi da ƙunar da kake ji a zuciyata akan gida ɗo'am. Ita ma kuma waccan tana ji irin haka a kanka. To tunda haka ne, me zai hana ka ba za ka rabu da ni ba, ka so mai son ka? Ni ma ka bar ni da wanda nake so, ko zuciyoyinmu sa samu salama. Saboda ni ma idan ban samu gidaɗo ba a zuciyata bugawa za ta yi." Ta ƙarasa magana tana mai juyawa ta tafi da sauri, wasu irin hawaye na ci gaba da ambaliya daga cikin idanuwanta. Da sauri Habu da yake tsaye a gefe yana sharar ƙwalla ya bi bayanta, gudun kar ta yi wani wurin daban idan ta fita, saboda ya lura gaba ɗaya bata cikin hayyacinta. Hakika da ya san irin abin da zai faru kenan, da bai janyo ta zunzo ba. Shi ko Yarima Asad da ƙarfi ya durƙushe hannunsa yana mai kaiwa iska naushi, kafin daga bisani kuma ya buɗe baki cikin wata irin murya mai tafe da kuka yana cewa, "Wallahi ina son ki, kuma ko wane ne shi dole ya bar min ki, saboda ba zan iya rabuwa ba idan babu ke ba." Ya ƙarasa magana yana mai kifewa a ƙasa tare da dirza kansa akan grass carpet ɗin da yake a wurin. Da gudu Al'amin da ke kukan tausayin Asad ya yi kansa yana mai ƙoƙarin ɗago sa, yayin da jama'ar wurin kuma masu ɗaukar bidiyo a wayoyinsu tun a lokacin da ya durƙusa a gaban Hadiyal suka fara mayar da wayoyinsu aljihu. Ita kuwa Baby sosai take kuka saboda ganin yadda yayan nata da bata taɓa ganin ko ƙwalla a cikin idanuwansa ba tunda ta taso yake kuka. Yayin da Fa'iza kuma ta yi cilli da gift ɗin da ta yi niyyar bawa Asad wanda yake kunshe da leta a cikinsa, tana mai ficewa a guje daga cikin wurin tsantsar kuka mai cin rai. Haka dai gaba ɗaya masoyansa suka dinga ficewa zuciyarsa a matuƙar dagule, yayin da wasu kuma daga cikin jama'ar wurin da suka yi bidiyo suka fara watsa su a social media. Ita kuwa Bili cikin tsantsar baƙin ciki da ƙunar zuciya ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana mai sake rushewa da wani irin gigitaccen kuka mai cin rai da sosa zuciya. Yayin da take ji a ranta kuma shikenan yanzu Asad ya gama zubar mata da mutunci, babu ita babu wani sauran kuri a kansa wurin ƙawaye. Tabbas da a ce za ta ga Hadiyal da babu abin da zai hana ta ta shaƙe mata wuya har sai ta ga ta daina numfashi sannan ta bar ta. Shi kuwa Al'amin da ƙyar ya samu ya iya ɗago Yarima Asad, idanuwansa na zubar ƙwalla. Tukunna ya dafa sa suna masu yin wurin motarsa, hannunsa dafe da ƙirjinsa saboda yadda yake jin zuciyarsa na masa wata irin suya, ga kuma wutar son ta da take ƙara ruruwa a zuciyarsa a maimakon ta ragu. Hakika so bala'i ne kuma masifa ne idan baka samu yadda kake so ba a cikinsa. Ji yake ina ma a ce mutuwa yayi da zuwan wannan ranar, ba tare da Al'amin ya tsaya ya bi ta kan bakinsu ba, ya buɗe murfin mota yana mai sanya Asad a cikin. Kana shi ma ya shiga yana mai rufe ta fafare ta a guje, domin kuwa gaba ɗaya jiya ya haushin bakin nasu ma ya turnuƙe sa saboda yadda ya ga da yawa daga cikin su suna ɗaukar bidiyon abin da ya faru, wato dai don su ji daɗin nuna wa duniya su abin ma daɗi ya musu. Asad ya durƙusa wa mace kuma ya mata kuka. Ganin da jama'a suka yi kowa ya watse ne ya sanya duk suka fara ficewa daga cikin wurin. Haka su ma masu kayan kiɗa suka fara kwashe kayansu. Gaba ɗaya dai taro bai yi armashi ba ko kaɗan, tamkar yadda aka zata zai yi. Ita kuwa da har lokacin durƙushe take a ƙasa tana mai ci gaba da gursheƙen kuka tamkar ranta zai fita. Sai da duk aka gama watsewa tukunna ƙawayen Bili da jikinsu yake a matuƙar sanyaye suka ƙarasa wurin da take suna masu ɗago ta. Tukunna suka doshi wurin motar su Zina cewa, "To ai ga irin ta nan. Yau kin tabbatar da abin da na daɗe ina faɗa miki. Yanzu kin ga aiko shi ne kaɗai ya rage namiji a duniya kya rabu da shi. A ce kamar ki da kimar ki da girman ki a matsayin ki na 'yar gwamna namiji ya ci mutuncin ki a bainar jama'a har mutane na yin bidiyo, ai wallahi wannan cin mutuncin ba iya ke kaɗai ya yi wa shi ba, hatta da su Daddy ya wulaƙanta su, kuma ba kowa ya ja masa hakan ba face ke." Ta ƙarasa maganar cikin masifa tana mai zama a cikin motar ita ma, tukuna su ma suka fafare ta suna masu ficewa daga cikin wurin a guje. Ƙasar Mali, jihar Karfas, cikin baƙar masarauta. Babu wanda Allah ya kawo bakin ƙofar masarautar ballantana har ya ga mutanen da suka zamto gawa har sai da asuba ta yi. Shi ma kuma an gansu ne ta sanadin bakin da suka bakin Baƙin da suka ƙara ƙarasowa a lokacin. Ai kuwa cikin tsantsar firgici da ruɗu, mutanen da suka riske su a sheme a ƙasa suka yi ciki a guje suna sakin ihu. Kafin ka ce wani abu kuwa, tuni wurin ya cika maƙil da jama'a har da su Sarki Barbaro. Cikin matuƙar firgici Sarki Barbaro ya fara bin dakarun da kallo, hankalinsa a bala'in tashi, saboda shi duk a zatonsa ko hari ne aka kawo masu. Hakan yasa cikin ruɗu ya buɗe baki yana mai faɗin, a yi maza maza a fito da kayan yaƙi, sannan kuma wani ya wuce ya kira min boka mai wutar kasko. Ko rufe bakinsa bai gama yi ba suka hango tahowar boka mai wutar kasko a durƙushensa, shi ma ɗin gaba ɗaya hankalinsa a tashi, yayin da su kuma sauran dakaran suka tafi da gudu domin su aiwatar da abin da sarkin nasu ya sa su. Shi kuwa boka mai wutar kasko yana ƙarasowa wurin ya durƙushe a gaban na farkon. Kana ya fara duban wuyansu da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya. Tukunna bayan ɗan wani lokaci ya ɗago a firgice yana mai watsa idanuwansa akan fuskar Sarki Barbaro. Sannan ya buɗe baki yana mai faɗin, dafin Shairama ne ya kashe su. Shairama kuma me yasa ya za ta turo Shairama ta kashe min dakaru? Kai ka sake duba dai boka. Sarki Barbaro ya faɗa yana mai girgiza kai, domin kuwa shi ko kaɗan bai yadda ba Shairama ce ta masa haka, saboda ya sani Shairama tana amfani da faɗar Gimbiya Tasmir ne, kuma babu abin da zai sa Gimbiya Tasmir ta kashe masa dakaru. Na gama duba na tabbas Shairama ce, sai dai kuma a je a ji dalilin da ya sa hakan ta faru daga bakin Gimbiya, cewar boka mai wutar kasko yana mai kallon Sarki Barbaro. Ai kuwa da sauri Sarki Barbaro ya juya yana mai dusar hanyar da za ta mai da sa ɓangarensa, tamkar zai kifa a ƙasa tsabar sauri, yayin da su ma sauran jama'ar ciki kuwa har da boka mai wutar kasko suka rufa masa baya. Kowa burinsa bai wuce ji dalilin da ya sa Shairama ta sare su ba. Jirgin ruwa. Tunda jirgin ya baro jihar Markus, sau ɗaya kawai suka tsaya a wata jiha. A lokacin ma sun fita daga cikin ƙasar Malam duka suka yi siyayya. Tukun kowa ya dawo aka ci gaba da tafiya. Misalin ƙarfe 9 na dare jirgin su ya tsaya a tashar jirgin ruwa ta ƙasar Hausa. Hakan ya sa gaba ɗaya jama'ar cikin jirgin suka fara farfitowa cikin farin ciki. Gaba ɗayansu daga masu sakin hamma sai masu miƙa, domin kuwa ba ƙaramin gajiya suka yi ba. A ɓangaren Sibir kuwa, kasancewar tun misalin ƙarfe 4 na yamma wani irin azababban zazzaɓi ya rufe sa, shi yasa ko a yanzu da ake fita su gaba ɗaya suka kasa ko motsawa daga gurin da suke. Sosai jikinsa ke wata irin kakkarwa, haƙwaransa na haɗuwa da juna. Yayin da fuskarsa kuma ta wani irin jajajar, banda maƙalƙalewa a jikin Gimbiya Tasmir babu abin da yake iya yi. Ita kuwa hawaye kawai ke zuba daga cikin idanuwanta, tana mai shafa lallausar sumar kansa tare da ƙara ruƙunƙume sa. Ya ku fito mana, ku kaɗai ne kuka yi saura fa, ko kuwa ba ku san an iso ba ne? Muryar ɗaya daga cikin matuƙan jirgin ta daki dodon kunnen Gimbiya Tasmir. Da wani irin sauri Bir ya ƙara shigewa a jikinta yana mai rungume ta, saboda jin da yake tamkar idan ta miƙe tsayen sanyi zai lahanta sa. Yayin da ita kuma ta ɗago kai, hawaye na zuba daga cikin idanuwanta, tana mai kallon mutumin. Kana ta buɗe baki cikin kuka tana mai faɗin, ka mana haƙuri mu kwana a nan, in ya so da safe sai mu tafi, kaga mijina ne ba shi da lafiya. Don kuma kawai mijinki ba shi da lafiya shine zai zamto a bar ku kwanar mana a jirgi? Kin ga baiwar Allah, kawai ki maza ki fito tun kafin oga ma ya ƙaraso. Mutumin ya faɗa da ƙarfi yana mai nuna mata hanya. Jinjina masa kai kawai ta iya yi ba tare da ta ce komai ba. Tukuna ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma sai ta jibir ya ƙara ƙanannaɗe ta jikinsa na ci gaba da kakkarwa. Hakan ya sa ta durƙusowa da kanta a hankali tana mai kawo sa kan fuskarsa. Kana ta fara murza gashin kansa da tafin hannunta tana mai buɗe baki. Hawayen idanunta na ɗiga akan fuskarsa ta ce, tashi jarumina, ka tashi mu tafi waje kaji, Ubangiji Gargabili zai baku lafiya. Iyata ya faɗa a hankali, hawaye na tsiyayewa daga cikin idanuwansa shi ma. Ka yi haƙuri mu je waje mu samu wuri. Iya bata nan, ka manta mun bar gida ne? Ta faɗa tana mai ɗago kansa. Hakan da ya ji ne ya sanya su fara ƙoƙarin miƙewa, jikinsa na kakkarwa. Cikin zubar ƙwallarta da ta fasa jikinsa na wata irin rawa, suna masu kama hanyar waje. Sosai duhu ya bayyana a wurin, wanda hakan kuma ya sanya ta ji wani irin tsoro ya dira mata a zuciya, saboda ita dai bata saba da wannan ƙasar ba. Asali ma yau ce ranar ta farko da ta zo cikinta. A hankali suke tafiya, Bir na rukunkume da ita har suka ƙarasa wurin rumfar wani mai shayi da suka ga ba kowa a nan. Tukuna Gimbiya Tasmir ta zaunar da Bir tana mai shirin miƙewa ta yi gaba, amma sai ta ji ya riƙo hannunta gam. Hakan ya sa ta buɗe baki cikin kuka tana mai faɗin, ka yi haƙuri ka ji jarumina, jakunkunan mu zan je na ɗauko mana sai na dawo yanzu. Ta ƙarasa magana tana mai ficewa saboda hannun nata da ya saki. Jan jakunkunan ta fara yi da ƙyar tana mai yowa waje da su, yayin da takobinta kuma da take a cikin ɗan gidanta ta maƙale ta a hammatarta. A haka har ta fito da su duka daga cikin jirgin. Tukuna ta ci gaba da jan su tana nishi. So take Ta huta, amma idan ta tuna ta baro sa shi kaɗai sai ta ji ba za ta iya ba. Aka dai ta ja har ta ƙarasa cikin rumfar da ƙyar. Sannu ka ji jarumina, kaga har na dawo ko? Ta faɗa tana mai durƙusawa a kusa da shi. Tukuna ta miƙe tana mai buɗe jakar kayansu, ta fitar da wata ƙatuwar rigar sanyi ta yayanta daga ciki ta sanya masa ita a jiki. Kana ta shimfiɗa masa rigunan a ƙasa, sannan ta kama Bir tana mai kwantar da shi akan shimfiɗar. Gaba ɗayansa ya yi matuƙar laushi, kasancewar kuma ya saba iya na shagwaɓa sa idan yana ciwo, shi yasa yake ta aikin naniƙewa gimbiyar. Tana shirin miƙewa ta ji ya kamo hannunta, abin rufa zan samu maka kaji. Ta sake raɗa masa tana mai janye hannunta daga cikin nasa. Wasu riguna ta ƙara cirowa masu kauri har guda biyu, tukuna ta lulluɓa masa ɗaya a jikinsa, kana ta kwanta a gefensa tana mai yafa ɗayar a jikinta ita ma, yayin da hawaye kuma suka ɓalle daga cikin idanuwanta saboda tuno ko wace ce itan da ta yi. Ko a mafarki ba taɓa tunanin kwanan titi ba, sai ga shi yau soyayya ta sanya ta yin hakan. Fatan ta ɗaya kawai shine Ubangiji ya sa kar Bir ya juya mata baya. Kamar Bir ya san kuka take, ya ɗora hannunsa akan jikinta yana mai shafa bayanta. Kamar Bir ya san kuka take yi, ya ɗora hannunsa akan jikinta yana mai shafa bayanta. Jin hakan da ta ne ya sanya ta sanya tafin hannunta ta goge hawayenta, kana ta juyo ta ɓangaren sa da yake kasancewar da baya ta juya masa tana mai kallon sa. Shi kuwa a hankali ya matso kusa da ita yana mai haɗe jikinsu wuri ɗaya saboda sanyin da yake ji sosai. Kafin daga bisani kuma ya buɗe baki cikin rawar murya da sanyi irin ta mai ciwo yana mai faɗin, kuka kike ko? Kasa amsa masa tai, sai girgiza masa kai kaɗai da ta yi, yayin da su kuma hawayen suka sake tsinkewa. Ki daina kuka kin ji gimbiyata, gobe ba za mu kwana a nan ba kin ji? Ya ƙara faɗi a sanyaye, haƙwaransa na fitar da sauti. Da ƙarfi ta ƙara rungume sa a cikin jikinta, hawayen na ci gaba da zubo masa. Shi ma ɗin kanan naɗe ta ya ƙara yana mai jin daɗin ɗumin jikinta da ke ratsa nasa jikin. A haka barci ɓarawo ya sace su ba tare da sun shirya ba. Hayaniyar jama'a ce ta tashe su daga baccin da suke suna masu buɗe idanuwa a tare. Ido huɗu suka yi da junansu saboda yadda Gimbiya Tasmir ta koma saman biyar gaba ɗaya a tamkar ta samu katifa. Da alamun dai duka bata san ta yi hakan ba ma. Wash, wayo Gimbiya ta ƙarasa miki jaruminki iyata. Bir da gaba ɗaya ya tashi babu zazzaɓin a jikinsa ko kaɗan, ya faɗa a can ƙasa maƙoshinsa yana mai taɓe baki tamkar zai fashe da kuka. Ita kuwa Gimbiya Tasmir da sauri ta sanya tafukan hannayenta ta rufe fuskarta tana mai sakin murmushi. Kana daga bisani ta sauka a ƙasa a kansa tana mai jin duk kunya ta lulluɓe ta. Ke kuma naki salon kenan, daga kuma jinya sai ki nemi ƙarasa mara lafiya da nauyinki. Bir ya faɗa yana mai miƙewa zaune. Ina kwana, ya jiki? Gimbiya ta faɗa a hankali tana mai jin daɗin yadda ya farka garau. Lafiya ƙalau, na samu sauƙi, ya naki jikin ke ma? Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Ni lafiya ta ƙalau, ita ma Gimbiya ta faɗa tana kallon sa. To taso mu tafi ko? Kin san dai ba za mu bari dare ya ƙara yi mana a bakin ruwan nan ba. Bir ya faɗa yana mai shirin ɗaukar jakarsu. Tom shikenan, amma mu fara wanke baki mu siya abinci sai mu tafi. Cewar Gimbiya tana mai buɗe jakarta ta zaro brush har guda biyu sababbi da suka siye su a garin da suka tsaya jiya tare da makilin ta tatsa a jikinsu. Kana ta basu ɗaya tana mai cewa mu je mu samu ruwa a waje sai mu yi ko? Amsa suna masu ficewa a tare. A nan bakin wurin suka samu ruwa suka siya da sauran kuɗin da ta canza a wurin wani da yake a kusa da su cikin jirgi jiya da nasu kuɗin. Tukuna suka yi brush ɗin gaba ɗayansu tare da wanke fuskokinsu. Kana ya wuce wurin da ya ga ana siyar da abinci ya fara duban abin da yake tunanin Gimbiya za ta iya ci. Domin ko shi baya jin kansa, ya san babu kalar da ba zai iya ci ba. Biredi da lemun jarka ɗaya da ya gani a wurin wani mai shago kuma yake tunanin su ne kaɗai abin da za ta iya ci a wurin ya siyo musu. Tukuna ya juyo ya dawo wurin da take yana mai zama a gabanta. Bude biredin ya suka ci sa sosai kuma ba laifi saboda ba ƙaramar yunwa suke ji ba. Suna yi suna korawa da lemu. Kana a ƙarshe bayan sun ƙoshi suka sake miƙewa tsaye. To ina za mu tafi kuma yanzu? Gimbiya ta faɗa a sanye tana kallon sa. Hakan da ya ji ne ya sanya faɗin. Duk inda ya samu Gimbiya ta, kawai dai za mu bar wurin nan mu tafi wani garin. In ya so idan mun je sai mu nemi wurin zama ko? Ya faɗa yana mai ɗaukar jakunkuna ya fara yin gaba. Ba tare da ta ce komai ba ta bi bayansu suna masu yin wurin da suka zo suka ga motoci a jere. Tun kafin su ƙarasa wurin suka jiyo sautin muryar masu lodi suna masu nuna motocin gabansu tare da faɗin jihar Wasai, jihar Kagul, jihar Kwaski, jihar Babur, ku ta wannan ku shiga. Kai tsaye kuwa Bir ya doshi motar da ya ga ana nuna ana faɗin jihar Kagul. Gimbiya Tasmir na biyar da shi a baya. Isar su wurin ya yi daidai da lokacin da wani mutum ya shiga cikin motar wanda shigar tasa kuma ta sa ta cika tab. Hakan ya sa mai lodin ya kalle su yana mai faɗin wannan ta cika, sai dai ku je ku shiga waccan ku zauna. Jinjina masa kai Bir yayi ba tare da ya ce komai ba, sai juya da yana mai nufar wurin wacce ya nuna masa. Har sun kusa ƙarasa kusa da ita kawai kuma sai ya juya yana mai yin wurin motar da ya ga ta fi kusanci da su wacce ake ta faɗin wasai wasai.
Ya malam, ina za ku je ne? Direban motar ya faɗa yana kallon su. Lamzin ce idanuwa Bir yayi saboda shi bai ma riƙe sunan wurin da ya ji direban yana faɗe ba. Haka ne yasa ko da ya buɗe su sai kawai ya ce masa, inda za ku je mu ma za mu je. To ga wurin nan, ku shiga ku zauna daga ciki. Kafin mu samu cikon mutum na ƙarshe sai mu wuce. Ya faɗa yana mai nuna masu cikin motar da suka hangi wata mace zaune a cikinta, yayin daga gaban kuma maza biyu ne a kujerar gaban. Kasancewar gwab ce motar. Mu je kawai mai mota, za mu baka kuɗin duka, cewar Gimbiya Tasmir tana mai fara shigewa ciki. Saboda ita dai ba ƙaramin gajiya ta yi ba, gashi kuma ganin da ta yi duk wurin da suka gifta ana bin su da ido, shi yasa ta ji gaba ɗaya ta gaji da wurin. To amma Hajiya, ba zan muku ragi ba fa, 1000 ɗin nan za ku bani. Direban ya faɗa yana mai kallon ta bayan ya gama sanya masa kayansa a cikin boot. Hakan da Gimbiya Tasmir ta ji ne ya sanya ta zaro kuɗi masu yawa 'yan dubu dubu, tukuna ta miƙa masa su tana mai faɗin, gashi ka ɗauki kuɗinka ka bani canji idan da akwai. Amma dai baƙi ne ku ko Hajiya? Direban ya faɗa yana mai ɗan zaro idanuwa saboda kuɗin da ya ga ta miƙo masa, wai ya ɗauki nasa. Banza gaba ɗayansu suka yi masa ba tare da sun amsa masa ba, wanda hakan da ya ji ne kuma ya sanya su zarar 3,000nsa saboda yadda ya ga gaba ɗayan mutanen cikin motar suna kallon sa, yana mai miƙa mata saura. Tukunna ya buɗe mazauninsa bayan ya gama duk abubuwan da ya kamata ya yi na tasha. Yana mai yi wa motar ki, kana ya cilla hancin ta zuwa kan kwalta. Sai dai kuma ba ƙaramin zafi Gimbiya Tasmir har Bir suka ji suna ji ba saboda sabo da suka yi da ƙasar su wacce take da yawan duwatsu tare da ruwaye. Hakan yasa a kodayaushe suke cikin sanyi. A ɓangaren Gimbiya Hadiyar kuwa, ko da ta fita daga cikin Asadullah Palace, tafiya kawai ta fara yi tana mai jefa kafafuwanta a duk wurin da ya samu ba tare da ta san inda ta nufa ba. Yayin da take jin zuciya tana ƙara zafi, wata irin muguwar tsanar Biri da da can bata ji ta ba a lokacin da take a gabanta ta taso mata yanzu, tana mai tokare mata ƙahon zuciya. Kalaman Asad kuwa da hawayen da ta ga suna fita daga cikin idanuwansa sosai suka tsaya mata a rai. Ta yadda har ita ma ta gaza tsaye da nata hawayen. Hakika yau ta ji wani abu mai kama da tausayi akan mutumin. Sai dai kuma har abada ba ta jin ko zai faɗi ya mutu za ta iya yi masa abin da yake so, saboda Gidaɗo shi kaɗai ne kuma da shi take so ta ƙare. Fatanta dai Allah kawai ya bayyana mata shi tun kafin komai ya dagule mata. Hadiyal, Hadiyal, dan Allah ki tsaya ki saurare ni mana. Habu da ya ƙaraso wurin da take da sauri ya faɗa yana mai riƙo tsintsiyar hannunta. Rumtse idanuwa ta yi tana mai taune leɓenta na ƙasa da ƙarfi saboda shi kansa ji ta yi gaba ɗaya tana jin haushinsa. Tabbas da a ce shi ɗin ba yayanta ba ne ba, da babu abin da zai hana ta masa wulaƙancin da har abada ba zai manta ta ba akan abin da ya mata. Sai dai kuma ina ba za ta iya hakan ba saboda tsananin girmama su da suka taso da shi. Ita kaɗai ce Inna Wuro ta raine ta, amma bayan haka kowa na jin tsoron yayansa a gidan nasu. Garinmu zan tafi Hama, ba zan iya kwana a cikin garin nan ba, ta faɗa tana mai juyar da kanta gefe ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Kamar ya gida kuma yanzu da yamma Hadiyar, to idan mun tafi yanzu ma mu isa a wani lokaci kenan. Habu ya faɗa yana mai kallon ta, zuciya ta zafi take, ba zan iya zama garin da na san ya kasance garinsu ba, ta faɗa tana mai sake taune leɓe. Shi kuwa Habu sosai ya girgiza da jin kalamanta, wato kenan tsanar da take masa har ta kai wacce ba ma za ta iya zama a garin da ya kasance garinsu ba. Hakan ne ya sanya sa sake buɗe baki yana mai faɗin, yanzu dai ba za mu tafi gida ba Hadiyal, don haka ki taho mu wuce nan. In ya so gobe sai mu tafi da sassafe. Yayi maganar ba wasa yana mai sakin hannunta yayi gaba zuwa wurin motar da suka zo cikinta wacce ta kasance tasa. Hakan da ta ji ne ya sanya ta juyawa tana mai bin bayansa gaba ɗaya zuciyarta a dagule. Haka suka tafi ba tare da wani na cewa wani komai ba har suka isa ɗan madaidaicin kyakkyawan gidansu. Gaba ɗaya walwalar ta ɓacewa ta yi tas ta yadda hatta da abinci bata iya cin sa ba, sai sallar ta kawai da ta samu ta dungura tamkar da ta saba a koda yaushe. Tukuna ta sanya kayan bacci a jikinta tana mai kwanciya a tsakiyar katon gadon da yake a cikin ɗakin nata tare da jan bargo ta rufe jikinta. Ko minti 10 bata yi ba da kwanciyar bacci ɓarawo ya gaba da ita da ƙarfinsa cikin wani irin kyakkyawan lambu mai cike da duwar watsu tare da wasu irin haɗaɗɗun furanni masu tsananin ƙamshi ta tsinci kanta. Sanye take da kayan Fulani ba ko takalmi a ƙafarta, tana ta faman juyi a wurin tare da sake baza kunnuwanta. Tana mai neman da wurin da sautin daddaɗar busar sarewa da ta ji yana tashi yana dukan kunnenta yake fitowa, wanda rabanta da ta ji irinsa tun a farko fara ganin gidaɗanta a cikin mafarki. A lokacin yana zuwar mata sanye da kayan sarauta a jikinsa. Sosai take juyi a filin da ya kasance cike da iska mai sanyin daɗi ta ko'ina, yayin da wasu irin fararen ruwa suka yi wa lambun ƙawanya. So take ta gane ta inda sautin yake fitowa, amma gaba ɗaya ta kasa saboda yadda ko'ina na cikin wurin ya ɗauka da shi. Tana nan tsaye a wurin kuwa sai ga kyakkyawan tsuntsaye Nan har guda biyu, mace da namiji, sun sauka a gabanta. Take ko ta saki murmushi cikin tsananin jin daɗi saboda fahimtar da ta yi na sun zo su nuna mata hanya ne. Su ko tsuntsayen da sauri suka ƙara tashi suna masu fara shawagi a saitin fuskarta. Kana daga bisani kuma suka fara tafiya, ita ma ta rufa musu baya, fuskar ta ɗauke da murmushi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.